Dan riƙe min wannan.
Ka impossible a ce na shigo dajin nan ban samu komai ba, kuma ma kare na ya ɓata.
Ku ‘yan yarori, amma dai kuna da hankali na shigowa hashiyar ga, ina za kuna hala?
Wallahi dajin mun tsira za mu na.
Kan bura uba, kai ya bura uba, bura uba nan kai. Ina shin kace yaro?
Dajin mun tsira za mu na.
To yanzu da ko mu da ka gane mu nan ni wallahi na rantse da Allah tsoron zuwa wurin nan muka yi. Ba wurin ƙwarai na ba wallahi. Kuli waɗa muku ko dai ku koma ku gida. Wallahi ko dai kun taki wani abu wanda za ku shiga daji na, amma wallahi ba dajin ƙwarai na ba.
Wallahi muka aikin mu an kai wallahi sai mun zo. Lallai ka.
Lallai ka. Oh, ka ji ka ɗan taurin kai. Ke ku ta hito, ni dai wallahi babu ruwana. Wanda bai ji bari ba, kul ya ji huwo wallahi. Buba wallahi babu ruwana ya tahiya tai. Wallahi kun ga tahiya ta, ni na ba ku shawara, amma wallahi babu kyawu cikin daji. Kun ga tahiya ta.
Na rantse yau ko mutum na samu ko ni ko shi. Ya baya nake ganin ga wasu yara nan fa. Ai, ku sauke a ƙasa. Na rantse yau tun da kare na ya ɓata duk sai na gama da ku.
Kai, me za ka musu ne?
Malam, ba harkan ka ba ne.
Ka bar gurin nan ko haɗa da kai, na rantse da Allah.
Gabanka na ma yawa na. Kai baka san ko wane ne ni ba.
Waye kai?
Yanzu nan zan tura ka inda zan tura ku.
Ina ga alama baka san wannan dajin ba, wannan dajin ni ke da ikon duk wanda zan sarrafa in sarrafa, in kashe na kashe, in bar na bari. Ka bar gurin nan kuma haɗa da su.
Amma ni ba za ka iya min komai ba in gaya ma.
Ni kake ce ma haka?
Na gaya maka.
Bayan na gama da yaran nan zan zo na gama da kai yanzu yanzu a gurin nan.
Ba da ni ba, ko yaro na ya ishe ka.
Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Wannan ka bari in yi musu aikin da na ga dama.
Ka bar gurin nan na ce kun haɗa da kai, in baka bar gurin nan ba zan haɗa daga kai har sun ɓatar da ku, ku riga kun ɓace.
In dai haka yake nema ko, to zan zama ɗaya da kai.
Bari na gwada ma. Okay, ni Bari na fara, bari na gama da yaran nan sannan zan zo kanka.
Zo, eh.
Kai ba za ka burgura kake nufi ko?
Na rantse ko ina baran je ba. Wai anya baran tsere ba, don wannan fa ya fi ni iskanci.
Ka ce kai shege ne, da ka tsaya.
Zan yi maganin ku ɗaya bayan ɗaya. To ke me ya kawo ka nan?
Kai kamata za ka ce mai kawo ni nan? Kai ne ya dace in ma wannan tambayar saboda ku mutum nawa na halarka a wannan dajin.
Ok, dama abun da na yi tunani kenan ma kafin in zo wannan dajin. Ni tabbas na san cewa da akwai wani wanda yake so ya kawo matsala cikin dajin. Abun da yake kawo ni inda wannan itace shine akwai abubuwan da nake duba. Zan so zan yi kai me ya kawo ka nan?
Ni za ka tambayi abin kai ne ya kamata in
Duk da ba sai ka ce mun haka nan ba. Na san cewa abin da ka kana irin ka ɗibi abubuwa ka je ka yi tsibbu domin wahalar da mutane.
Kai ma saboda shi ne ya kawo ka nan, saboda mu gaba ɗaya in ba mu ɓatar da mutum ba, ba ma jin daɗi.
Ok, ku shine ra'ayinku ba?
Muna nan akan bakar mu.
Ok, ni ce na za ka nan challenge ba?
Zan yi, in ma kai wasa kai ma zan halakar da kai gaba ɗaya a huta.
Hakikanin gaskiya yaron nan sai na shirya mai cikin dajin nan. Tabbas na dubi cewa zai ban matsala. Amma ba wani ɗa wanda zai ware shi ne a cikin dajin nan. Asali ma shine zai gane kuɗin shi. Don haka za mu haɗe shi.